Wannan kilomita 5-5 da ake yi, mun raba su, mun ɗauki titi Kunci zuwa Kazaure, hanyar Kazaure, wanda yake kilomita 2 muka bashi. Mun ware titi da za mu ƙara yi Sarkin Yaƙi, shi kuma mita 700. Mun ɗauki Sarkin Fawa, kilomita mita 600. Mun ɗauki Madaki, kilomita 1.7. Shi wannan Madaki an samu wani ya zo ya karɓa ya fara aikin, amma shigowa ta a yau sai na ga ai mu tagwayen tituna muke yi, ba titi tilo guda ɗaya muke yi ba. Saboda haka mun ba da umarni a dawo a ɓarje wannan titi, a yi muku tagwayen titi har cikin wannan titi da aka yi, ko fitila guda ɗaya ba za su sa muku ba. Mun ce duk inda na faɗa ɗin nan sai an sa musu fitilu na kan titi na tsakiya har cikin gari har cikin gari. Saboda haka in Allah ya yarda, nan da yan kwanaki za ku ga canji na abin da ya kamata. Na ji daɗi da na ga matasa masu kishin wannan ƙaramar hukuma, wannan gari, suna ɗaga wannan, suna cewa wannan aiki baya tafiya, suna cewa ɗan kwangila baya abin da ya kamata. Ko kuna da zaton ban karanta ba? Tuni na karanta ba. Ina so na amfani da wannan dama da kira ga wannan ɗan kwangila, ko dai cikin sati guda ya dawo gadan gadan ya fara wannan aiki, ko kuma za mu cire shi, za mu kawo wanda zai gama wa waɗannan matasan aikin da ya kamata. Ina kira ga kwamishina na ayyuka da gidajen, yana nan ya zo nan guri. Ina kiran wakilin 'yan kwangila, in yana nan ya zo wannan guri. Wakilin 'yan kwangila ya zo wannan guri. Ga kwamishinan ayyuka gidaje a wannan jihar tamu, ga wakilin ɗan kwangila, ga gwamna yana gaya musu, ko dai a canja takun yin aiki cikin kwana 7, ko kuma ka gaya wa shugabannin kamfanin cewa in a kwana 7 ba ku dawo aiki yadda ya kamata ba, za mu ƙwace aiki. Ka ɗau wannan, bayan kwana 7 ka zo ka gaya min, ka nuna min hotunan ayyuka. Sai haka matasa, muna gode muku ƙwarai da gaske. Zan zagaya a ƙafa, zan ɗan gane wa idona menene ake yi. Kuma dama wannan na duba tun da muka taho na gani. In Allah ya yarda za a kammala muku aiki yadda ya kamata. Kuma kamar yadda na ce, wannan makaranta ba za ita ma za a gyara ta, za a abubuwan da ya kamata. Jama'a, muna gode muku. Kuma kun san muna nan muna yin tallafi duk wata, inda kowace ƙaramar hukuma muke ɗaukan mata 100 muke ba su tallafi. Haka mun fito da tsari manyan makarantu na koyon sana'o'i, yanzu muna da guda 20 wanda muka gyara su cif cif, wanda za mu ɗebe ku matasa ku je a ci da ku, a sha da ku, a horar da ku akan sana'o'i da yawa. Kowa ya zaɓi sana'a da zai yi. Idan an yi wata ɗaya ko wata 2 ku fito, za mu ba ku jari domin ku zo ku ci gaba da riƙe sana'a. Kuna ganin kuke ƙoƙari akan harkar ilimi, wanda mun yi nisa wajen aiwatar da tabbatar da dokar ta ɓaci akan gyaran harkar ilimi a jihar Kano. Sai da haka muna fata yadda kuka jajirce a baya, yadda kuke nuna wannan soyayya, za ku ci gaba da ita yadda ya kamata in Allah ya yarda. Ta sanar da mu da sauran shugabanni cewa akwai wasu titunan da ake buƙatar gyara, su ma in Allah da za mu shigo su, za mu tabbatar da cewa an yi. Akwai dam wanda wannan ana noman rani mai yawa a wannan ƙaramar hukuma, a ciyawa ta cinye dam, ta cinye kanal. Shi ma in Allah ya yarda mun yi shiri, da ba dan damuna bace ba za a iya shiga gurin ba. Tun jiya na gaya musu da yau za mu fara cire ciyawa don mu tabbatar da wannan guri. Idan an gama, in Allah ya yarda, ku za mu tallafa wa da kayan noman rani, ku zo ku yi noman rani. A maimakon gwamnatin jihar Kano da jami'an gwamnati da jam'iyyar mu ta NNPP mai albarka da gidanmu na Kwankwasiya, muke gode muku ƙwarai da gaske, muke muku fatan alheri. Ina so na amfani da wannan dama Mu gode su kansu jami'an tsaro tun daga DPO da 'yan da Karota da Hizba da Civil Defense da Vigilante, duk wanda suka zo wannan wuri domin su taya mu ai wannan taro lafiya a gama lafiya, domin su kare lafiyar ku da dukiyoyinku. Muna yi muku godiya ƙwarai da gaske. Ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alheri. Jama'a, na gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi.